Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 11. Shi fa kaɗai ne namiji, ke kuwa meye ba zai gani ba? Allah dai ya sa ka kammala sabis ɗin nan a sa'a, kai ma ka tsaya da ƙafafunka. Murmushi ya zamansa da yayyinsa ya masa amfani ƙwarai, ko ba komai kaso 80 cikin damuwar da ya ƙunso ya ragu. Na ga amaryar ta kamata sauya, dan kiran da take ma muna gaisa duk ta bari, idan na kira wayarta kuma a kashe. Na ji Umma ma ta ce ta jima rabon da su waya. Maganar Murja kenan a karo na biyu wanda ya katse tunaninsa. Nan da na ya basar. Ab, na manta ma, yanzu haka daga asibiti nake, an kwantar da abanta ba lafiya, amma da sauƙi. Ita kuwa Ramla jaraba ce ta sa Hajiya ta karɓe wayarta. Do suka yi salati cike da jimami kafin suka yi fatan Allah ya bashi lafiya. Ya jima sosai suna tattaunawa game da biki tare da 'yan uwan nasa kafin ya fice. Washe gari da ƙarfe 4 na yamma aka sallama Abba ya dawo gida. Hakan bai hana wasu cikin abokanan kasuwancinsa zuwa dubiya ba. Hajja ma ba a barta a baya ba, ta dinga faɗa me yasa ba a sanar mata da wuri ba, da kyar aka lallaɓa ta. Jiya fa aka kai shi Hajja, ki yi haƙuri don Allah, cewar yaya Munir da ya gaji da mitarta. Ya miƙe tsaye, ya dubi Bilkisu da ta zo dubiya, sai ya raba ido take cike da burin sanin me ke faruwa har haka, sai dai babu wanda ta ga alamar zai faɗa mata. Mu wuce, magana yaya Munir ya katse mata tunani. Ta miƙe ta ƙara yi wa Hajiya sallama, sannan ta bi bayansa suka fita. Sai dai ta saka a ranta sai ta san me ke faruwa a gidan. Bayan da kowa ya watse ne Hajiya ke labarta Haji halin da ake ciki. Hajiya ta hau salati ta sa aka kira mata Ramla. Yanzu ke Ramlatu, wa zai ɓata ran iyayensa saboda son zuciya? Anya kina da hankali? Yaron da koyaushe yabansa muke? Yana zuwa har gida ya gaishe mu? Ina ce kwanaki har Daura kika ce min ya je an gaisa. Ta mai da akalar zancen ga Hajiya da ke jin kamar ta murɗe wuyan Ramla kowa ma ya huta. Haka ne ya je Haja. Ahab, irin wannan yaron kike son ki watsa wa ƙasa a ido? To baki isa ba. Dan ƙaniyarki a farko wani ya ce ki kawo min shi ki ce kina so? Maimakon ta samu goyon baya irin wanda kakanni ke wa jikokinsu, sai ta ga saɓanin haka. A bar ta ma ta ji da abin da ke damunta. A bar ta ji da rashin ji da ganin Aliyu. Gobe ne take da jarabawa wadda daga ita takarda biyu ta rage masa su kammala duka. Kuma ko ta halin ƙaƙa gobe sai ta yi yadda za ta yi ta haɗu da shi. Rankwashin da ta ji a kane ya sa ta farfaɗowa ba shiri. Dan ƙaniyarki shine ina magana kika yi min shiru? Ta ɗago rinannin idanunta da suka kaɗa ta dube ta. Hakan ya daidai da zubar ruwan hawayenta. To me za ta ce? A yanzu wa take da shi a gidan? Wa ke damuwa da cinta ko shanta? Haka nan Indo za ta kawo mata abinci ta maida bata ko kalla ba. Da ta gaji da horon yunwan dan kanta ta yi wa kanta faɗa take ci. Duk kuwa da cewar ba ɗanɗanansa take ji a bakinta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke Ramlatu, ashe zan ga rana irin haka? Wani zamani muke ciki da yara kana musu magana amma hankalinsu na can wani wuri. Ina raba ki, ina raba ki da namiji. Matuƙar kika bari kika shiga hannunsa sai kin mance hanyar garinku. Hajja dai har tai ta ƙare, babu abin da Ramla ta ce sai kuka. Hajiya ko dan takaici ma tashi tai ta koma wurin mijinta, wanda ya samu bacci. Sai a sannan Ramla ta miƙe tana share hawaye rai a ɓace. Ni dai dan Allah ki ƙyale na Hajja, wannan fa rayuwar aure na ce. Idan ku kuka matsa na aure Hilal, za ku tarar da gawata a gidansa. Daga haka ta sa kai ta bar falon, inda Hajja ta yi sototo tana binta da ido, dan ita ma lamarin ya bata tsoro. A haka Hajiya ta riske ta, ganin ba Ramla a wurin ya sa ta sanin inda zancen ya dosa. Bata kai ga zama ba Hajja ta dube ta. Wani Rabi'atu, kina yi wa yarinyar nan addu'a neman tsari kuwa? Wani murmushi Hajiya ta yi. Hajja kenan. Idan dai lamarin wannan yarinyar ne, to ki kwantar da hankalinki. Ta yi nisa ba ta jin kira, ba kuma ta jin maganar kowannenmu. Da haka mun zuba mata ido. Idan an yi auren ma je mu mata sutura mu miƙa ta gidanta na gaskiya. Kin ga ai sai ta girbi abin da ta shuka. Hajja ta san halin yarta idan ranta ya ɓaci. Da haka ita ma sai bata ja zancen ba, banda Allah ya kyauta babu abin da ta ce. Cikin sauri-sauri ta shirya cikin yunifom ta fito. Hajiya na falo ta gaida ta, sai dai ko kallo bata samu ba balle kuma amsa. Na tafi, nan ma ba amsa. Idanun Ramla suka ci ciko da kwalla. Da miƙe ta kama hanyar fita. Idan ba mu isa da ke ba, idan ciwon da kika jawa mahaifinki bai ishe ki darasi ba, ki je ki haɗu da Aliyu a yau. Sai dai ki sani, idan magana ta shiga tsakaninku ban yafe miki ba. Ji tai kamar an zare mata dukkanin wani laka da ke jikinta, An kashe duk wata gaɓar jikinta. A hankali ta jiyo ta dubi Hajiyar, ita ma Hajiyar kallonta take. Kin raina ƙarfin alaƙa da ke tsakanin uwa da abin da ta haifa ko? Kina ɗauka shekarun da muka yi a duniya mun yi su ne a wofi? Ki gyara lamuran rayuwarki, lokaci bai ƙure miki ba Ramla. Kar duniya da abin da ke cikin ta ya ruɗe ki. Kar ki yi wannan kuskuren. Ta tsinci kanta da furta to, kafin ta juya ta soma tafiya tana bita maganganun Hajiyar. Masu sauƙi a baka, sai dai kuma nauyin su wane dutsen dala. Hawaye take har bata ganin gabanta. A ƙarshe ta share, ta kuma ɗauko wa rai da gangar jikinta alƙawarin za ta kiyaye haɗuwarta da shi, za ta daure. Amra ta tare ta sadda suka fito daga jarabawa. Dagowa ta tana kallonta, tausayin Ramla ya sa hawayen da take riƙewa tun ganin da ta yi mata da safiyar ranar ya soma tsiyaya. Haba Ramsi, ki tausaya wa kanki, ki tausaya rayuwarki da tamu dan Allah. Kin sauya, kin koma wata daban da ba mu sani ba. Kin illata walwala da farin cikinmu da naki baki ɗaya. Akan me? Allah da ya halicci soyayya bai halicci haƙuri da dangana ba? Ko kuwa kin fi ƙarfin ki rungumi ƙaddara kamar kowane bawa? Ballantana ina da tabbacin muddin kika zauna da mutum irin Hilal, ba za ki taɓa dana sani ba. Wani murmushi mai ciwo Ramla ta yi, gami da ɗan kau da kai, kafin ta ƙara dubanta. Ita soyayya ba ƙaddara ba ce? Ko kin manta cewa bawa bai isa ya ɗora kansa abin da Allah bai ɗora mishi ba? Haƙuri ana yin sa ne idan bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sai dai nawa alƙalamin har yanzu a jiƙe yake. Na ɗauka duk duniya idan za a haɗa kai a ƙi goyon bayana ban da ke Amra. Sai kika shahar da ni mamaki. Kika ƙara fahimtar da ni nisan alaƙar mu. Kin ba da tazara ba kaɗan ba. To ki sani, yanzu na so san Aliyu. Kuma insha Allahu zan zama mallakinsa ko ba jima ko ba daɗe. Daga haka ta gifta ta ta wuce ita ma tana ta shara hawaye. Amra ta bi ta da kallo cike da ƙara jin tsanar Aliyu a ranta. Irin haka bata taɓa faruwa a gare su ba sai a kansa. Da yardar Allah ba za ki taɓa auren Aliyu ba Ramla. Wannan Aliyun ba alheri ne a rayuwarki ba. Ta furta a fili. Ga Ramla kuwa, tana fita ta yi tiris. Ta kasa koda motsi don gani take kamar mafarki. Aliyu a makarantarsu? Ke ma kin san zai iya faruwa. Mutumin da baya ji kuma baya ganin ki? Faɗin wani sashi na zuciyarta. Tana mai ci gaba da kallon Aliyu da ke tsaye a ƙasan wata itaciya a ƙofar makarantarsu. Shi ma ita ya zuba a idanu, kamar yadda ta rame shi ma haka ya rame. Ta shiga kalle-kalle, sai da ta tabbatar babu alamar an taho ɗaukar ta, kafin ta soma yunƙurin tsallakawa. A gaggauce ta isa wurinsa, ta tsaya suna kallon juna. Abubuwa biyu ne suka faɗo mata a rai lokaci guda. Na farko dokar makaranta da ta hana tsayuwar taɗi, muddin aka lura da hakan, to fa za a ɗau mataki. Na biyu zantukan hajiyarta da suka fi komai tsaya mata a rai. Sai ta soma ja da baya, ga samu ga rashi. Ya yi nasarar riƙo gefen hijabinta. A dole ta tsaya ta kuma jiyo sanda ya saki. Ba zan iya haƙura da ke ba. Ke ɗin nake so baby. Zan iya jure komai saboda na aure ki. Rashin ki kwanakin nan yana wahalar da zuciyata da gangar jikina. Me zan yi Abba ya so ni? Kamar yanzu ba kya tausayi na ke ma. Kar ki manta na sadaukar da komai ne saboda ke. A dalilin ki na rabu da Muhibba. Ba na kula kowace mace. Kar ki saka min da auren wani ba ni ba. Ba zan jure ba. Dutsen dukan tana jin su ne har kwakwalwarta. Ji take ina ma za ta iya ce wani abu. Sai dai ba za ta saba Hajiya ba. Dabara ta faɗo mata. A gaggauce hannu na rawa ta sako da jakarta a baya. Sannan ta durƙusa ta ciro takarda da biro. Shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin durƙusan. Maimakon abin da ta mai da hankali wurin yi, wato rubutu. Sai ya mai da hankali wurin kallo da karanta yadda ta rame, idanunta suka zurma ciki. Siririn karan hancinta ya ƙara fitowa. Jiya ina ma yana da dama da zai iya ɗauke mata hawayen da suke bin karan hancin zuwa bakinta. Ta kammala rubutun ta miƙa mishi takardar. Ya karɓa yana duban ta har suka miƙe a tare. Da ke ta iya juya da sauri, yana kiranta bata kowai ba. Ta san a haka ma ta saba umarnin hajiyarta, dole kuma ta nemi gafara. Ta take sa'a har za ta koma cikin makaranta, wata ta kira ta wai an zo ɗaukar ta. Ta jiyo da azama za ta nufi gurin mota, ta hango Amra tsaye a wajen Aliyu tana mishi magana. Shi kuwa yanzu ya ba da baya, maimakon a farko da yake kallon gaba. Hankalinta ya tashi, sai a sanan ta kula da wanda ma ya zo ɗaukar ta. Abanta ne, ba damar ta je gare su. Ganin kaifafan idanun abban a kanta ya sa dole ta buɗe motar ta shiga. Ita kuwa Amra sosai ta ja Aliyu kunne a kan ya rabu da ƙawarta. Ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da mutumin da zuciyarta ta so maso a duniya. Me kake nema ne haka? An ce ba za a baka ita ba, me yasa ba za ka haƙura ba? Ka daina bibiyarta. Ba dan na zo na zama katanga a tsakanin fuskarka da ta mahaifinta ba. Da yau ban san halin da ganinka zai jefa shi a ciki ba. Sai a sannan ya fahimci dalilin zuwan yarinyar.
Da kuma dawo wata ɓarin da dole zai jiyo. Manufarta ta burge shi, sai dai kalaman sun bashi dariya, hakan ya sa shi murmusawa. Ban taɓa ganin Amra ba sai yau, duk da ciwon ƙafata ta taka ƙofar gidansu ya fi a ƙirga a dalilin bebi. Ba zan yi mamakin kalamanki ba, amma ina so ki sani, daga ni har Ramlat, Allah ne haɗa soyayyarmu. Ina mai baki haƙuri, sai dai ki yi wa ‘'yar uwarki uzuri. Shi so babu ruwan shi da komai. Ki mata uzurin halin da take ciki yanzu. Bayan kanmu ba ne. Addu'arki ita ce abin buƙatar ta da ni ɗin ma a yanzu. Abu ɗaya kawai nake so ki riƙe a ranki. Wannan dai banzan Aliyu, idan Allah ya ƙaddara shi ne mijin Ramla, babu mahalukin da ya isa ya tsayar. Na bar ki lafiya. Ya wuce ta bi shi da kallo. Takaici biyu, wato dai ba zai sadu da ba. A gefe kuma tana tana sanda ta ambace shi da banza, amma ai bata furta a gabansa ba. Hakan na nufin Ramla na bashi labarin duk wani abu da aka ce game da shi. Wani wawan tsaki ta ja tana jin kamar ta samu Ramlan ta yi mata dukan kawo wuƙa. Ba zan iya ce maka uffan ba bisa alƙawarin da na ɗauka sanadin hajiyata. Ina ƙaunar ka Sweet Ali. Har gobe kai ne zaɓina. Ka sa a ranka babu yi mun dole. Babu shi. Ko an yi ba zan zauna ba. Zan fito kawai domin na aure ka. Na maka wannan alƙawarin. Abba bai da lafiya. An kai shi asibiti yana da hawan jini. A yanzu dole za mu ɗan yi haƙuri mu rage haɗuwa. Don Allah ka dinga cin abinci. I love you. Ya nanke takarda ya tura aljihu. Son wannan yarinya ba zai kashe shi ba. Kai tsaye gida ya nufa gurin Abulle. Kai zaki na, kana kuwa cin abinci? Wannan uban ƙashin wuya? Ko dai so kake a maido maka da matarka yanzu nan na kira babanta a tursasa shi? Ali ya ja guntun tsaki gami da shafa sumarsa. Kwantar da kai a jikin kujera ya limshe ido. Nan da nan Abulle ta sa aka kawo mishi abinci. Maza ci wannan, daga gidan babanka alƙali ne, irin wanda kake so. Abincin gidan Justice kusan ya fi kowanne daɗi. Wannan ya sa jikokin ke rububi idan an kawo Abulle. Ya ta kuwa ɗan gaban goshinta take ajewa. A dole ta sa shi a gaba, ya dinga ci kamar yana tauna magani. Ƙarshe ma ya ture kwana. Ni fa aure zan yi. Nan da nan Abulle ta washe haƙora. Kai alhamdulillah, ko kai fa? Wa ka samu? Ya rintsa ido. Wacce nake so iyayenta ba sa so na, sun mata miji, kuma ita ma nan duniyar ni take so. Nan da nan ta ɗaure fuska. Kada wacce babanka Abdulsalam ya ce iyayenta sun aiko neman ka, akan ka fita hanyarta. Ya dube ta sosai, sai kuma ya ɗaure fuska. Na me za a dinga yawo da zancen kuma? Wannan kuma ya zama terere. Abulle ta yi mishi da kuwa. Na ce karɓi nan, dan an faɗa min shine terere? Kai yanzu ba abun kunya ba ne ma aji wai kana son yarinya an turo ai maka shedi dan ka rabu da ita? To a hirɗinka, ka rabu da ita tun wuri, tun kafin ka jawo min ƙananan magana a cikin gidan nan. Ya taɓe baki, shi kan babu wanda zai iya raba shi da Ramlat. Ba zai yi dakon so a banza ba. Duk mamacin da ya hango sai ya ga bata kai ba, idan ko ya rasa ta yayi wa kansa. A kwana a tashi, su Ramlat sun kammala karatunsu sun yi ban kwana da makarantar sakandare. Ranar da za a yaye su kuwa, duk farin cikin da 'yan ajinsu ke yi, banda ita a ciki. Dan a ganin ta babu wani abin ƙayatarwa, musamman ganin yadda gadangadan mutanen gidansu ke shirin bikinta. Bikin da aka matso da shi, aka rage lokacinsa. Duk sanadin ka ta ƙara tada masa batun Aliyu. Yanzu da kowa ke nuna murna, ana hotunan bankwana. Ita ɗin tana zaune ne a gefe akan kujera, sanye da gown ja, wacce wuyan riga da kuma hannunta aka mata kwalliya da yalo. Gashinta a take babu kitso, ta ɗora hular gown ɗin a kanta ta zauna ɗas. Duk irin kyan da ta yi, ganin muninta take. A ce rana irin ta yau babu wani nata da ya zo taya ta murna. Sai iyayen Amra da yayyinta da ke ƙoƙarin jawo ta jiki don kar ta ƙuntata. Ramar da ta yi ba ƙaramin tada hankalin umman Amra ta yi ba, har ta ja ta gefe ta yi mata faɗa sosai akan ta ɗora rai abin da ba shi ba. Yanzu da ta ja gefe ta zauna suna ɗaukar hotuna ne. A ganin ta hakan zai fiye mata, dan ba wani kyau za ta yi ba. A ganin ta ramar kaɗai ma ta disashar da ita. To ma idan bata rame ba, me ake so ta yi? Ba ta iya bacci balle cin abincin kirki. Hajiya ba ta yaɓa mata magana, sai dai magana ta ƙwaƙwaran minti 5 ta bar haɗa su. Abba kuwa jinta ya shiga yi a jiki ganin yadda uwar ke mata, duran ta sake. Ta haƙura kuma ta fawwala Allah lamuranta. Shi kam ta tabbatar banda yau zai je Daura tare da yaya Munir, to zai zo mata a wannan rana. Su Zulaiha dama bata sa sa a rai ba. Ramsi, ta daga kai ta ga mai kiran. Jeje ce, ita ma dai ajinsu take. Inda ta yi mata nuni da yatsa ta bi da kallo kafin ta ce ki zo. Daga nan ta juya ta tafi. Ita kuwa Ramla tunda ta ɗora idanunta ga wanda aka nuna mata, ta ji kamar ƙwai ya fashe mata a ciki.
Sanye cikin shadda yake sky blue, ya kafa hula zanna bukar. Sajensa ya kwanta lif-lif. Yadda take karanta ramar da ya a satuttukan da suka yi bisa ga juna ba. Dan batun waya kuwa takan ari ta Indo ta kira a ɓoye ba tare da ko Hajiya ta sani ba. Roƙon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam take mata akan ta ɓoye sirrinta. Ta yi zurfi cikin tunani da kuma kallonsa babu ko ƙyaftawa. Ya gaji ya biyo sahunta. Ya ja kujera ya zauna kusa da ita cikin hall ɗin mai jama'a maƙil. Kin wahalar da ni fa. Da kyar aka gano min inda kike, baby. Kin yi kyau, bari na miki hoto. Ya fi wayarsa BlackBerry wacce ake kan yayi a lokacin. Ya shiga ɗaukar ta, bai ko damu da murmushin yaƙen da ke fuskarta ba. Jiki a sanye kuma ya mai da kai ga kallonta. Baby, ki magana ko na samu nutsuwa. Gaba ɗaya kin wani sanyi kamar ba baby na ba, wacce daga tayi tozali da ni take manta komai da kowa. Ji ta ya karya mata da zuciya, sai ta soma kuka bayan ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta. Duk yawan danginsa a rasa mai zuwa taya ta murna ranar da tafi buƙatar haka? Kukan ya tashi hankalin Aliyu. Bai ma san sanda ya kama hannuwanta ya sauke su daga kan fuskarta ba. Hakan kuma ya daidai da shigowar Abba da Yaya Munir cikin hall ɗin. Har za su kama hanya Abba ya ga rashin kyautuwa a rana mai kamar ta yau, a ce bai je ya taya ɗiya tasa murna ba. Da haka ya umarci Yaya Munir akan su soma biya kafin su wuce. Ba dan Yaya Munir ya so ba ya bi umarnin. Don shigowarsu suke rarraba idanun inda za su hango ta. Amra ce ta soma hango Abban, da sauri ta taho ta gaida shi. Mahaifinta ma ya ƙaraso suka yi musabaha cike da fara'a. Ai da a ce baka zo ba, har gida za mu je mu same ka mu ji dalili. Waɗanda ta Abdallah, mahaifin Amra, cike da zolaya. Ban isa ba ai, sai dai kuma na san kuma za ku zo ko da ban zo ba. Zuwan kama ai ya wadatar. Yaranmu ne. Suka yi dariya, sannan ya Munir da ke kalle-kalle ko zai hango ta ya gaishe shi. Cikin murmushi Abba ya dubi Amra. Na taya ki murna ‘yata. Allah ya sa muku albarka abin da kuka karanta yanzu da ma wanda za ku yi a nan gaba. Ita ma da fara'a ta amsa da amin. Ina kawar taki? Faɗin Abba a karo na biyu. Shi kuwa Munir karab idanunsa suka faɗa kan Ramla. Bai ga wanda suke tare ba, sai dai tabbas kuka take. Hannunta kuma idan ba idanuwansa ke masa gizo ba, yana cikin tafukan hannun namijin. Da sassarfa ya soma tafiya da nufin zuwa wurin, ya ji an riƙo kafaɗinsa. Juyawa ya, Hilal ne, ba shi kaɗai ba har da ƙannansa biyu, Jidda da Zahara. Jidda bata fi sa'an Ramla ba, ita kuwa Zahara za su yi kai ɗaya da auta Aisha. Musamman ya taho da su don su taya sahibarsa murna. Har iyaye na mashi dariya yadda yake rawar ƙafa babu kunya. Sun cakare cikin ratsatsen abaya kalar ruwan toka da kwalliyar baƙin fulawa a jiki. Farare tas da su kamar Hilal ɗin. Don ma za a iya cewa sun fi shi kyau. Suka gaida Yaya Munir, ya amsa kafin ya miƙa Hilal hannu suka yi musabiha. A wannan lokacin idanun Ramla suka kai gare su. A gigice ta dubi Aliyu kafin ta zara hannunta ta miƙe tsaye. Ya dube ta, sannan ya dubi inda ta ƙura a idanu. Wasu gayu biyu da kuma mata 'yan ƙwalisa ne. Ya san Yaya Munir, dan a gabansa Abba ya mishi kashedi. Ɗayan kuwa bai san ko waye ba. Me ka Yaya Munir da Hilal? Abba ya zo kenan? Jin ta ambaci Hilal ya sanya Aliyu ya ƙara dubansa da kyau. Da ka kalli idanun zaka hango tsananin kishi, balle kuma fuskar da ta sauya. Nan take ta yi wani jaja. Bai san lokacin da ya ja tsaki ba, ya miƙe yana dubanta. Saboda wannan ne dama aka ƙina a gidanku? Don ba ni da kuɗi? Don Aliyu talaka ne, ba shi da komai sai rufin asirin Allah? Shikenan Ramla, bari na je don ba zan tsaya a wulaƙanta ni ba. Ga wannan. Ya fudo ɗan ƙaramin akwati daga aljihunsa ya ajiye a kujerar da ya tashi, daga haka ya sa kai da sassarfa ya tafi. Da sauri ta ɗauki akwatin tana ƙoƙarin bin bayansa, carab aka riƙe hannunta. Yaya Munir ne, yau sai kin raina kanki da wayanki. Don ubanki wato har taɓa jikinki yake yi? Sa'a ɗaya kika ci Hilal ya zo gurin nan. Wallahi yau da sai na miki cin mutuncin da ba za ki taɓa mantawa ba. ‘Yar iskar banza da wofi. Sai ta ɗauke wuta, hawaye kawai ke zuba babu aman kuka. ‘Yar iska yau ta zama a wurin Yaya Munir. Zafi 10 da 20 ya haɗa mata. A hankali ta buɗe jaka ta zura ‘yar akwatin da Aliyu ya bata a ciki, daidai sanda Munir ɗin ya saki hannunta. Ki zauna a nan ki gyara fuskar ki tun ban saɓa miki ba. Tana kumburi da komai ta share fuska. Hoda ta ciro saboda kaifafan idanun yayan nata da ke kanta. A dole ta ɗan murza, ta maida jaka. Sai dai kafin a je ko ina wasu hawayen sun taho. Ba shiri ta ɗauke su da hannu sakamakon hararar da ya Munir ya watsa mata. Daga haka suka nufi wurin da suke tsaye har da Abba. My sweet auntie, faɗin Jidda lokacin da take rungume ta a jiki. Ji ta kamar ta watsa mata garwashin wuta. Sai dai idanun su Abba ne hana mata ɗaukar matakin da zuciyarta ta raya mata. Wato ta ture ta ta faɗi. Dole ta ƙaƙalo murmushi suka ƙara gaisawa. Ita ma Zahra haka ta yi mata. Hilal dai yana gefe yana kallon ta yana ƙara wasafa yadda so ya koma ƙi.
Abba ya mata murmushi, a kallo ɗaya karanci abubuwa da dama a cikin ƙwayar idanunta. Ya kau da kai sanda ta ƙarasa gaida shi. Allah ya muku albarka. Haka amsa da amin. Don kuma aka ɗauki hotuna. Bayan wucewar Abba da Siyaya Munir har iyayen Amra, Jidda da ke riƙe da ‘'yar ƙaramar kamara ta Hilal, ta ce, "Ya na matso in muku hoto da anti." Ya saci kallon Ramla da ke tsaye gefen Zara, ba musu ya matso yayin da Zara ta ja baya. Ina wuni? Ya gaida ta. Gaisuwa da ya ankara da ita ashe fa ko kallon inda yake ma bata yi ba, balle ta gaida shi. Ciki ciki ta amsa, lafiya ƙalau. Oh, dan Allah ku daina magana, ku kallo nan. Magana Jidda ta sa su dubanta lokaci guda. Ai kuwa ta shiga hotuna ba ƙaƙƙautawa. Dan kanta Ramla ɗin ta ja baya, hakan ya sa Hilal kallon Jidda. Ya ishe mu haka, ke ɗin in kin soma biki san ki daina ba. Ta yi dariya, jiki a sanye take duban gefen Ramla. Ta soma tafiya da nufin barin gurin. La, anti ina zaki? Da ku hira ku ni bari na je na ɗan zagaya. Dama akwai wata old school mate ita a nan, bari na ga ko zan ganta. Da wayo ta ja hannun Zara suka tafi suka bar su. Abin da tunanin ta ya bata da sauyin Ramla shine, sun samu saɓani da yayan nasu ne shi yasa ta sauya. Barinsu kaɗai zai sa su sako daga dokin fushin. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.